Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce an yi aikin ne don tabbatar da tsaro da zaman lafiya, kuma jihar Kano cibiyar kasuwanci ce da al'adun Hausa, wanda ya zama wajibi a samar da kyakkyawan tsari na tsaro tare da dogaro da bayanan sirri. Ya kara da cewa Operation Kukan Kura na ci gaba da aiki a faɗin jihar ta hanyar ƙara sintiri, kuma sabon sashen magance manyan laifuka na BCRU da aka kaddamar kwanan nan yana ƙara ƙarfin dakarun rundunar.
Jihar Kano cibiyar kasuwanci ce da kuma al'adun Hausa. A saboda haka sai an samar da kyakkyawan tsaro da tsari wanda zai dogara akan samun bayanan sirri da kuma aiki tare da al'umma. Bisa umarnin babban sifetan janar 'yan sanda IGP Olatunji Rilwan Disu, PSC Daga NPF, hedikwatar 'yan sandan jihar Kano ta ƙara gudanar da ayyuka na musamman da nufin magance laifuffuka, hana ɗaukar muggan makamai da kuma hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Bayan mun samu ingantattun bayanan sirri da rahotanni al'umma, mun gudanar da babban aiki a duk ne guda 345 da ake zargi da laifukan daba, ciki har da 'yan daba, dillolin miyagun ƙwayoyi da waɗanda aka samu da muggan makamai. Waɗannan mutane ana ci gaba da bincike a kansu kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan an kammala.
Kwamishinan 'yan sandan ya gargaɗi waɗanda ke aikata laifuka da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi su sani cewa zaman Kano ba nasu ba ne, kuma dukkanin waɗanda aka kama za a gurfanar da su a gaban kotu.
Ina ƙara kira da a ci gaba da ba mu haɗin kai. Duk inda aka ga wani abin zargi, kada a yi ƙasa a gwiwa, a sanar da ofishin 'yan sanda da ke kusa ko a kira mu a lambobin wayar da muke ba da a kowane lokaci. Ga waɗanda ke aikata laifuka da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, zamar jihar Kano ba nasu ba ne, ko ku daina ko kuma ku zo hannu. Mutane 345 da muke tsare da su za su fuskanci shari'a bisa doka. Wannan runduna za ta ci gaba da matsa musu lamba ta hanyar kai samame, gudanar da ayyuka cikin sirri da gurfanarwa a gaban kotu.
A ƙarshe ya gode gwamnatin jihar Kano bisa goyon bayan da take bayarwa ko da yaushe da kuma irin addu'o'in da jama'ar Kano ke yi. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.